Masarare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke muku barka da ranar Litinin. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumomin Iran sun nemi tattaunawa sakamakon barazanar da ya ta ɗaukar matakin soji kan yadda ake kashe masu zanga-zanga a Iran ɗin. BBC ta fahimci cewa gwamnatin Birtaniya ta biya wasu maƙudan kuɗaɗe na diya ga wani Bafalasɗini wanda hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta riƙa ganawa azaba a sansanin gwale-gwale na Guantanamo. A Najeriya an samu raguwar matsalolin tsaro kamar yadda wani rahoto ya nuna a watan ƙarshe na shekarar da ta ƙare idan aka kwatanta da na bayansa.
A watan 11 an kashe mutum 900 da kusan 70, amma kuma a watan 12 sai muka zo muka ga an samu kusan abin da ƙasa da 500. Sannan ka je ga satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, shi ma mun ga ɗan kaɗan da ya kasa da 500.
Har yau a Najeriya masu sayar da wayar salula sun ce al'amarin harajin ƙasar ya fara shafar harkar cinikinsu.
Al'amarin farashin nan game da wannan tax ɗin, wallahi ba sauƙi da mutane ba a sayan wayar saboda kuɗin da aka yi ƙari ya yi yawa. To yanzu duk wayar da zaka sai, sai an sa mata wannan tax a ciki, ma'ana VAT. Akwai wacce za ka ga an ƙara mata 30,000, wata 20,000, ka 70,000 ma 65 akwai.
To muna tafi da waɗannan da ma wasu rahotanni da labarin wasanni, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumomin Iran sun kira inda suke nema a tattauna sakamakon barazanar da ya ta ɗaukar matakin soji akan yadda ake kashe masu zanga-zanga a Iran ɗin. Ya gaya manema labarai cewa an shirya wata gana, amma kila Amurka ta ɗauki mataki kafin hakan. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Iran ɗin ta ce ta tantance kusan mutuwar mutum 500.
Videos have emerged of a makeshift open-air morgue just outside.
Wakilar BBC ta ce wasu hotunan bidiyo sun bayyana a wani wajen ajiye gawawwaki na fili a wajen Iran inda mutane ke zuwa domin neman 'yan uwansu. Shugaban babban bankin Amurka Jerome Powell ya ce gwamnatin Trump ta buɗe binciken manyan laifuka a kansa tare da yi masa barazana a kan shaidar da ya bayar ga majalisar dokokin ƙasar a kan wani aikin gyaran wani gini. Mr. Powell dai ya bayyana binciken a matsayin wata hanya ta fakewa domin ƙara matsawa bankin lamba ya rage kuɗin ruwa. Ya ce shi dai zai ci gaba da aikinsa bisa gaskiya da amana. BBC ta fahimci cewa gwamnatin Birtaniya ta biya wasu makudan kuɗaɗe na diya ga wani Bafalasɗini wanda hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ta gana wa azaba a sansanin gwale-gwale na Guantanamo ba tare da yi masa shari'a ba.
He was interrogated and tortured, including through simulated.
Wakilin BBC ya ce an yi masa tambayoyi da gana masa azaba, ciki har da nau'in nutsar da mutum cikin ruwa da duka da kuma kulle shi a akwatin gawa. An kama shi a Pakistan ne bayan harin 11 ga watan Satumba, inda da farko aka zarge shi da kasancewa ɗan Alka'ida. Hukumomin leƙen asiri na Birtaniya sun riƙa miƙa tambayoyi ga jami'an CIA na Amurka wajen bincikensa, duk da cewa 'yan Birtaniya sun kwana da sanin yadda ake gana masa ƙuba. Akan haka ne Abi Zubaida ya shigar da gwamnatin Birtaniya ƙara da cewa tana da hannu wajen azabtar da shi. To labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta kirkiro wa Ukraine sababbin manyan makamai masu linzami da za ta yi amfani da su wajen kare kanta sosai daga Rasha. Makaman da za ta samar a kuma gwada su nan da wata 12 za su ba Ukraine damar kai hari hatta cikin ƙwaryar ƙasar Rasha. Moscow dai na kai harara ne kan manyan biranen Ukraine da makamai masu linzami duk tsawon lokacin yaƙin, yayin da ita ko Kiev galibi ta dogara ne da makaman da Amurka take bata, wanda kuma Washington ta takaita amfani da su iya wani takaitaccen zango. Hamas ta ce ta bayar da umarni ga dukkanin hukumominta na gwamnati da cibiyoyi a Gaza da shirya miƙa iko ga wani kwamitin gudanarwa na Falasɗina mai zaman kansa. Mai magana da yan ƙungiyar Hazim Kasim ya ce hakan na daga tsarin da shugaba Trump ya yi na kafa hukumar zaman lafiya da za ta tafiyar da mulkin Gaza a ƙarƙashin kashi na biyu na yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta watan Oktoba da Isra'ila. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas ta za ta janye daga mulkin yankin, amma ta ƙi yadda da maganar zubar da makamanta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Ɗan jagoran hamayya na Venezuela ya gargaɗi Donald Trump akan kada ya bari gwamnatin ƙasar ta yaudare shi akan alƙawuran sakin fursunonin siyasa ba tare da ɓata lokaci ba. Raymond Guanipa, wanda mahaifinsa Juan Pablo Guanipa ke tsare tun watan Mayu, ya yi kalaman ne yayin da ake ƙara zargin gwamnatin da saba alƙawuran da ta ɗauka na sakin fursunonin.
Kusan dai fursunoni 20 kawo yanzu aka saki a cewar ƙungiyoyin da ke fafutuka. Mutuwar ɗaya daga cikin fursunonin siyasar sakamakon bugun zuciya a gidan yari ta jefa fargaba a zukatan iyalan wasu da ke gidan yarin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Iyalan ɗaruruwan fursunonin siyasa sun gudanar da zaman addu'o'i a wajen gidan yarin El Helicoide da ke Caracas, inda suke fatan a ƙara sakin wasu fursunonin. A makon da ya gabata ne mahukuntan ƙasar suka bayar da umarnin sakin wasu daga cikin fursunonin, amma kalilan daga cikinsu tun bayan sanarwar da Mr. Trump ya cewa za a rufe gidan yarin. Ana ganin yunkurin na Donald Trump a matsayin ƙarfin ikon da yake da shi a ƙasar ta Venezuela bayan sace shugaba Nicolas Maduro. Masu fafutuka sun ce har yanzu akwai fursunonin siyasa fiye da 800 da ke tsare a gidan yarin. Raymond Guanipa, wanda aka tsare mahaifinsa tun a watan Mayun da ya wuce, ya shaidawa BBC cewa yana da shakku akan sakin fursunonin, inda ya buƙaci shugaba Trump akan kada a yaudare shi, gara ya ƙara matsa lamba akan shugabannin gwamnatin Caracas ɗin domin sakin sauran fursunonin. Har yanzu dai jami'an gwamnatin ba su ce komai ba akan batun ci gaba da sakin fursunonin.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To sai kuma Najeriya, da kamfanin bincike kan harkokin tsaro a ƙasar da yankin Sahel na Beacon Security and Intelligence Limited ya ce an samu raguwar kisan mutane da garkuwa da mutane a watan Disambar shekarar 2025 da ta gabata idan aka kwatanta da na watan Nuwamba na shekara kamar wato na wannan shekara, kamar yadda kamfanin ya bayyana a wani rahotonsa. Rahoton ya kuma nuna cewar a shekara ta 2025 an sami raguwar kai hare-hare da kashi 16.59, na garkuwa da mutane kashi 11.94, da mace-mace da kashi 10.16 idan aka kwatanta da shekarar bara, wato da shekarar bara ta 2024. Sai dai sun ce akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta sake janyo gwamnonin jihohi da ake fama da matsalar tsaron tare da shigar da al'umma ciki don bayanai da samun bayanai da ci gaba da amfani da dabarun da aka fara amfani da su aka samu wannan sakamako. Ga ƙarin bayanin da shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu ya yi wa Khalifa Dokaji.
To alhamdulillah, kamar yadda muka saba mukan tattara alƙaluma ne na ababen da ke da nasaba da tsaro ɗin, wato dukkan ababen da suka faru a cikin ƙasan da wajen ƙasan ma wayanda suka yi tasiri a kan shi ɓangaren tsaron. To da yake ƙarshen shekara ne, sai muka yi na watan da muke da muka ga lokacin kenan, watan 12, sai kuma muka zo muka haɗa na rabin shekaran da kuma na kaso huɗu na ƙarshen shekaran, wato abin da ya kama daga watan 9 zuwa watan 12.
Kamar me to na watan Disambar ya kunsa na yanayin karuwa aka samu ko raguwa?
A raguwa aka samu. A watan 11 an kashe mutum 900 da kusan 70, amma kuma a watan 12 sai muka zo muka ga an samu kusan abin da ƙasa da 500. Sannan ka je ga satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, shi ma mun ga kusan 400 da abin ɗan kaɗan da ya kasa da 500. To haka shi ma a watan 12 ɗin muka samu ƙasa da 500, shi ma dai an samu ragi na kusan kashi 10 a cikin 100.
Duk da cewa an sami yadda aka ɗauke ɗalibai daga jihar Kebbi da jihar Neja da kuma ci gaba da ɗauke su wasu da ake yi a wasu sassan Najeriya.
Abin da shi irin wannan tattara alƙaluma da tantance shi ke nunawa kenan, in ka tsaya kan misali ababe da suke faruwa ɗaya ɗaya haka daga cikin, sai ka ɗauka kila abin munin shi ya fi haka, amma to in ka yi shi jam'i gaba ɗaya, in ka haɗa, sai ka ga cewa mai yiwuwa kila an samu ci gaba ko an samu ragi. Da yake kuma mukan tantance mu ga dalilin canjin da aka samu, mun gano shin daga wani lokaci ne aka fara samun wannan rage har zuwa misali watan 12 ɗin da muke magana a kai.
Waɗanne jihohi wannan matsalar tsaron ta fi shafa?
Gaskiya jihar Borno, jihar Zamfara, jihar Katsina suke kan gaba-gaba. A baya-bayan nan mun ga jihar Kwara, su jihar Niger, jihar Kogi sun taso, amma dai wayannan na ukun da na ambata su ne a gaba-gaba.
Me bambancin alƙalman da aka samu da wanda kuka fitar a baya?
Kusan abin da ya faranta mana rai shine raguwan da aka samu in ka hada kenan da abin da ya faru shekara 2024 da wanda ya faru a shekara 2025. A shekara 2024 mun ga ragi, mutum 9,679 ne aka sace don karɓan kuɗin fansa a shekara 2024. A shekara 2025 kuma mutum 8,523. In ka haɗa su za ka ga ragi na kashi 11.94 a cikin 100 kenan. Sannan ka je ga mace-mace.
A shekara 2024 mutum 11,692 suka rasu. A shekara 2025 kuma mutum 10,500 da ɗan wani abu a kai. To in ka haɗa su biyun za ka ga ragin da aka samu kashi 10 ne da ɗigo 16 a cikin ɗari.
To kamar waɗanne shawarwari kuka bayar na yadda za a ci gaba da tunkarar matsalar tsaron?
Akwai kusan ababe wanda su 'yan bindigan suke amfani da su wanda shine yake ba su ƙarfin gudanar da ayyukansu, mai makamai da suke samu, ɗaukan sabbin mayaka, damansu da suke da shi na walwala da kuɗaɗe da suke samu na gudanar da ayyukansu. Mun kawo shawara gwamnati lallai ta biyo hanyar tabbatar da cewa ta daƙile waɗannan hanyoyi. Sannan haka ita gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta ƙarfafa irin haɗin kan da take da shi da gwamnoni.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin bincike kan harkokin tsaro a Najeriya da yankin Sahel na Beacon Security and Intelligence Limited. To a Najeriya dai gwamnatin jihar Lagos ta ba da umarnin a gudanar da bincike kan zargin sakaci a fannin lafiya wanda ya sanadiyar mutuwar Nkanu Nnamdi mai wata 21, dan wata shahararriyar marubuciya 'yan Najeriya Chimamanda Adichie, a wani asibiti mai zaman kansa Eurocare a jihar ta Lagos. Jaririn wanda 'yan tagwayenta ne ya mutu a makon da ya gabata ne bayan rashin lafiya a asibitin. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da rahoto.
A cikin wata sanarwa Dr. Kemi Ogunyemi, mai baiwa gwamna Babajide Sanwo-Olu shawara kan harkokin lafiya ta fitar, ta bayyana mutuwar yaron a matsayin wani babban abin takaici, inda hukumar jihar ta nemi bin diddigin abin da ya faru da kuma gabatar mata da sakamako. Tuni aka fara bincike a hukumance kan wannan lamari mai ban tausayi a asibiti mai zaman kansa inda lamarin ya faru. Babban nauyi na gudanar da binciken yanzu ya rataya ne kai tsaye a wuyan rundunar 'yan sandan jihar Lagos. Wani bincike na musamman zai nemi tabbatar da ainihin jerin abubuwan da suka faru da kuma tura masana ilimin binciken gawarwaki don sanin ainihin abin da ya kawo mutuwa da kuma ko an yi wani abu da ba daidai ba. Da take magana jim kaɗan bayan faruwar lamarin, Chimamanda Adichie da sauran 'yan uwanta su nuna abin da suka kira sakaci mai ciwo yadda suke zargin asibitin da nuna sakaci duk da yanayin rashin lafiya na ɗanta da ya tsanani, wanda jama'a ke cewa da amai da hankali za a iya kauce masa. Mutuwar ɗan nata in Kano Nnamdi, a cewar 'yan uwanta, ba kawai abin cewa ya bi sahun waɗanda suka mutu ba ne, abin bakin ciki ne mai girgiza rai da zai kashe karsashin zuciya, wanda tuni jefa shahararriyar marubuciyar da iyalanta cikin bakin ciki mara misaltuwa. Lamarin ya faru ne a asibiti mai zaman kansa, wani wuri inda marasa lafiya da iyalansu galibi suke biyan kuɗi mai yawa, musamman don neman ingantaccen kulawa da ƙwarewa, daura da kiwon lafiya na gwamnati ake zargi ciki da cunkoso da ƙarancin magunguna da rashin samun isasshen kulawa. Fushin jama'a da wani lamari ya janyo ya tunzura su inda suke neman a hukunta masu laifi. Masu sharhi kan al'amuran lafiya da yana cewa wani lamari na baya-bayan nan ya bayyana girman sakaci a fannin kiwon lafiya a wasu asibitoci a Najeriya suke zargi. Wani abu da suke cewa akwai buƙatar tankaɗe da rairaya da sanya kulawa kan harkokin gudanarwa da kuma matsalolin rashin ƙarfafa gwiwar ma'aikata, kuma uwa uba da rashin hukunta masu aikata laifi. Bincike ya nuna sakamakon irin wannan lamari a wasu asibitocin gwamnati da kuma na masu zaman kansu ya sa jama'a ke ɗari-ɗari game da samun aminci da asibitocin cikin gida, inda masu hannu da shuni ke yin tafiye-tafiye don neman magani a ƙasashen waje da suka ci gaba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Akwai sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi sanan za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A cikin shirin an ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumomin Iran sun nemi tattaunawa sakamakon barazanar da ya ta ɗaukar matakin soja akan yadda ake kashe ma zanga-zanga. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda majalisar ministocin ƙasar ta amince da kasafin kuɗi na shekarar nan ta 2026 wanda aka yi akan tsarin sake kafa tsarin jamhuriyar 2025 zuwa 2029, tare da fifikon fannonin da suka fi mayar da hankali kan noma da makamashi da manyan ayyukan gandari wato madatsar ruwa da ci gaban yankuna na musamman da na tattalin arziki. Sai dai wannan kasafi na fuskantar suka daga wasu 'yan ƙasar da ke ganin talaka zai ci gaba da shan wahala. Haka kuma masana a wannan fanni irin su Dr. Yahaya Badamasi na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyen na ganin a wani ɓangaren dokar za ta samar da ci gaba ga ƙasa, kamar yadda za a je a tattaunawa su da Tchima Illa Issoufou.
Wannan harshashe ne na abin da zai shigo da abin da za a kashe a jimilci. Kuma ayar doka ce wanda gurinta shine ta Matso kuɗi daga cikin gida maimakon ta dawwama daga kuɗaɗe da suke fitowa musamman daga ƙasashen waje.
A matsayin ku na masu nazari kan harkokin kasafin kuɗi, wani karatu ko nazarin kuka ma wannan ayar doka ta kasafin na 2026?
Matsayin mu na ƙungiyar horar hula masu kula da wannan kasafin kuɗi, mun gano abu biyu wanda suke: na farko wanda zai ka ci gaba ne, abu na biyu kuma shine wanda kamar zai kawo na ƙaso ga ƙasa ga baki ɗaya, ga al'umma ta 'yan ƙasa.
To wane ne mataki na farko na wannan doka, sannan kuma me ya ƙumsa?
Akwai wani jangali da aka ɗaukewa abin da ya shahi kamar irin su magani, su wani kayan likita, ruwa, su wuta, za ta koma har sai ka kai kilowatt 150 kenan. Daga nan abin zai kamar zai sauya kenan, maimakon da wanda bai wuce 80 ko 100. Akwai jangali daban-daban wanda suka shahi kamar gidaje wanda ake yi na ba da haya, da kuma wasu jangali da aka ɗaukewa matasa 'yan kwangila, da kuma wasu ƙungiyoyi na manoma, da ma abin da ya shahi ilimi da kiwon lahiya. Wannan abu mai kyau ne an yi aiki da shi.
Wane ne kuma matakin na biyu mai kawo na ƙasa kamar yadda ka ambata?
Abin da zai iya kawo na ƙaso shine kenan abin da ya shahi wannan sabuwar diya da aka ɗora musamman wajen aikawa kuɗi. Wani lokaci wani ne bashi lahiya zai taɓa wani dan uwan shi ya ce, "Da Allah gashi an zo likita, da Allah turo min jika 5, jika 10." To a cikin jika 5, jika 10 nan he an hudda 05 kahin ma kamfanin aiken shi ma ya hudda nashi ladan. To kenan a jika 5 ne aka hudda wannan, nawa zai saura nan gaba kenan? Kai tsaye talaka zai shafa, tunda mafi yawa su ne can wani dan uwanka ya tafi tabarada ka ce babu abinci, to an zai turo ya an warce wannan jangalin, kuma ita ma kamfani ya hudda nashi. Wannan zai kawo wato kamar nakaso musamman akan abin da ya shahi talaka.
To ko akwai matsalar da hakan zai haifar?
Akwai matsaloli musamman na mutane su koma yin amfani na da na garan da garan, kuɗi da hannu, hannu da hannu kenan. Yanzu nan gaba kila mutane za iya su bar harkar da ta shahi wannan kamfanoni, saboda an kuɗin sai ga da dama ne za su yi wannan hanyar, kuma zai kawo rashin tsaro, saboda yanzu da yan wato salularka ka buɗe kwant ɗinka amana kwant ko mainita da kuɗinka ba wanda ya gani, amma yanzu kenan kuɗinka za su koma a jihu da tudu, an ka wani lungu wani ma ya amfani ya bige ka ko ya bi ka gida da dare kai mahari. Akwai wata ayar doka kuma wanda ta shahi hallo ma'aikata, nan ma an huddo wani tablo daga ƙasa da jika 25 har zuwa sama da abin da ya shahi albashi na jika 750 da sauransu. Nan ma kowanne an huddo kaso da zai ba da. An ba kuma ta ba, a baya bayan nan an hudda wani kaso ɗaya ka ce za a zuba a cikin baitalmani na FSSP. To mu ba mu sani ba yanzu a matsayinmu na masu nazarin wannan, wancan yana nan kuma wannan wani sabo ne, ko kuma wancan ne aka zamanantar ya shigo cikin fasalin wannan ayar doka ta kuɗi.
Dr. Yahaya Badamasi kenan na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma ga Abdu Halil da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Ƙasar Canada za ta kashe kuɗi dala biliyan 10 wajen shimfiɗa wani bututu mai tsawon kilomita 670 da zai ratsa wani tsauni da kuma wasu koguna wajen kawo makamashi na iskar gas, wanda ta ce hakan zai sa ta yanke dogaro da kawo makamashi daga ƙasar Amurka. Shimfiɗa wannan bututu zai ba mutane 25,700 ayyukan yi na wani tsawon lokaci. A Najeriya, masu sana'ar sayar da wayoyin hannu ko kuma wayoyi na tafi da gidanka sun koka game da ƙarin farashin wayoyi sanadiyar ƙarin haraji. Alhaji Usman Sumaila Kamba mai sayar da wayoyin hannu ne a kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayyar Abuja na cewa.
Al'amarin farashin nan game da wannan tax ɗin wallahi ba sauƙi, da mutane ba a sayan wayar saboda kuɗin da aka yi ƙari ya yi yawa. To yanzu duk wayar da zaka sai sai an sa mata wannan tax a ciki, ma'ana VAT. Ko wacce za ka ga ƙara mata 30,000, wata 20,000, ka 70,000 ma 65 akwai irin manyan manyan nan. Duk waya ta kai dubu da bakin 100,000 to an sa mata wannan VAT. Waya da ta kai 200,000 an mata ƙarin VAT ya kai kusan 22,000. Wayar 300,000 an mata ƙari kusan 27,000. To sai dai a hankali gaskiya, kasuwa ga matsayi muke cak take yanzu.
Hukumar da ke kula da bincike kan farashin kayayyakin abinci wato SIMA a ƙasar jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa farashin kayan abinci ya sauka a kasuwanni. A jihar Katsina Maraɗi da ta kasance cibiyar kasuwancin ƙasar, farashin gero ya ragu da kaso 1 zuwa kaso 2 cikin 100. Ana sayar da buhun gero mai nauyin kilogram 100 kan jika 20 da dala 30 Na dalar sefa, wanda a ba ake sayar da shi a kan jika 20 da dala 85 na dalar sefa. Firaministan ƙasar Habasha ya ƙaddamar da gina faɗaɗa filin sauka da tashin jirage na ƙasar da zai samu fasinjoji miliyan 110 duk shekara idan aka kammala shi, kuma zai kasance filin sauka da tashin jiragen fi girma a nahiyar Afirka. Ɓangaren farko, idan aka kammala filin jirgin, zai ɗauki fasinjoji miliyan 60 a shekara.
A gaishe da Abdu Halilu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkanmu da hantsi, barkanmu shiga shirin. Tawaga huɗu ce ta kai zagayen dab da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake ta taburza a Morocco, inda yau ranar hutu ce. Da ya haɗa da Senegal da Masar da Najeriya da mai masaukin baki Morocco. Kuma tsakaninsu sun lashe AFCON 12 jimilla. Daga ciki Morocco da Senegal da Masar za su wakilci Afirka gasar cin kofin duniya a bana da za a Amurka da Kanada da kuma Mexico. Anas Sani Tukuntawa ɗan jarida ne mai sharhi kan wasanni.
To gaskiya duk ƙasar Morocco sun shirya karɓar bakuncin wannan gasar, kuma sun kashe kuɗaɗe masu yawa. Za su a ce su lashe wannan gasar a karon farko a cikin shekara 50 a tarihi. Kuma dama kamar wani gwaji suke na karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya idan Allah ya kama a shekarar 2030 tsakanin ƙasar Morocco da ƙasar Portugal da kuma ƙasar Spaniya. Ita ko ƙungiyar Super Eagles ta ɓata magoya bayan tare a baya kasancewa ta samu tikitin gasar cin kofin duniya ba. To za ta so a ce za ta lashe wannan kofin a tarihi domin cewa tana da wannan kofi sau uku. To za ta so a ce za ta lashe wannan kofi karo na huɗu a tarihi. Kasance ƙungiyar Super Eagles tana yin zuwa wasan ƙarshe amma ba ta iya lashe wannan kofi, to za ta so a ce za ta lashe wannan kofi karo na huɗu a tarihi. Senegal suna da wannan kofi guda ɗaya a tarihi, to za su a ce za su lashe wannan kofi ya zama suma na biyu a tarihin ƙasar. Ita kuma ƙasar Masar tana da wannan kofi guda bakwai a tarihi, ta fi kowa lashe wannan kofin a nahiyar Afirka. Sai kuma ƙasar kamar mai guda biyar. To ƙasar Masar za su a ce za su lashe wannan kofi na takwas a tarihi domin cewa su guje wa matsin lamba da kamar suke musu. Amma kuma idan muka kalli Muhammad Salah, kuma ba mamaki wannan shine gasar cin kofin nahiyar Afirka shi ta ƙarshe a tarihi sa, zai so a ce ya lashe wannan kofi domin shi ma dai ya samu farin ciki a rayuwarsa.
Anas Sani Tukuntawa kenan mai labarin wasanni. A karan farko a tarihin gasar cin kofin Afirka, dukkan tawaga hudun da ta kai dab da ƙarshe tana da kociya ne daga nahiyar, kenan ɗaya daga ciki zai lashe kofin bana. Mai masaukin baki Morocco tana da mai horarwa Walid Regragui da Hossam Hassan na Masar da Peptio na Senegal da Eric Chelle dan Mali mai jan ragamar Super Eagles. Wata ƙididdiga ta nuna cewa AFCON ta bana koci 15 daga 24 masu horarwa 'yan Afirka ne, kuma 11 daga ciki sun haura zagayen cikin rukuni da lashe wasa kaso 75 cikin 100. Kocin Afirka Djamel Belmadi ya sa Algeria ta ɗauki AFCON a 2019, yayin da Aliyu Sisi ya lashe kofin tare da Senegal a 2021 da kuma wanda Ivory Coast ta ci tare da Emerse Faé a 2023. An kuma samu masu horarwa daga Afirka da suka kafa tarihin lashe kofin nahiyar a matakin ɗan wasa da kuma kociya, da ya da Mohamed El Gohari da kuma Stephen Keshi. Yanzu haka Hossam Hassan, wanda ya lashe AFCON a matakin ɗan wasa, shine ke jan ragamar Masar mai AFCON bakwai jimilla, wadda za ta ke ni da Senegal a dab da ƙarshe ranar Laraba. Tun da aka fara gasar kofin Afirka ta bana, ana ta korafin ba kowane wasa ne ake cika fili makil ba, illa idan masu masaukin baki na taka leda ba masaka tsinke. Wasu na danganta hakan da matsin tattalin arziki, musamman daga Afirka. Ba kowa ne zai iya ɗaukar ɗawainiyar kai kansa Morocco ba domin kallon babbar gasar ta mola ta Afirka a lokacin da ake fama da kakanikayin rayuwa. Aba Huraira Idris daga jihar Kano, Najeriya, ya halarci wasannin da Morocco ke gudanarwa, amma ta goron gayyata. Sai dai kuma ya san ƙididdigar kuɗin da ɗan kallo zai tanada domin kashe kwarkwatar ido.
So akalla da farko zai fara neman biza. Bizan nan kuma kuɗin ta baya wuce 150,000 kuɗin Najeriya. Sai kuma kuɗin tikiti na jirgi zuwa da dawowa. Ya danganta da jirgin da ka samu, kamfanin jirgin. So akalla shi ma za ka kashe kusan kimanin 3,800,000. A miliyan 1.800 zuwa haka dawa 1.800. To sannan akwai kuɗin otel, yana kama 100,000, wani 80,000, wani 70,000 kuɗin Najeriya. So ya danganta da iya adadin a kwanakin da za ka yi a wannan ƙasa. So kuma bayan haka akwai kuɗi na mota haka da in za a kai ka gurare ɗan zirga-zirga, shi ma wannan yana kama ka ga kuɗin Najeriya kamar 70,000 idan ka shatti mota da za a kai ka wani gari haka. So in kuma irin cikin gari ne haka za ka ɗan yawo baya fi irin 2,000, 3,000, 4,000. So ya danganta da kwanakin da za ka yi.
So iya kwanakin da zaka yi na da zaka kalli wannan AFCON shine zai iya ba da adadin kuɗin da zaka kashe. So amma dai a kiyasi a taƙaice, idan zaka zo daga farkon wasa har zuwa ƙarshen wasa, zaka iya kashe kimanin kuɗin Najeriya wajen miliyan 13 zuwa 14. Idan kuma zuwa zaka yi kamar kai kwana ɗaya haka, a sati ɗaya zuwa sati 2 ko kwana 10, so kuɗin zai iya kama wataƙila daga kan naira miliyan 7, miliyan 8 zuwa miliyan 10 aƙalla kuɗin Najeriya zai kai haka, har kuɗin tikiti kenan na wasa da nake nufi, saboda kuɗin tikitin shi ma yana kama dirham 600, akwai dirham 900, akwai kuma dirham 400. So kimanin kuɗin Najeriya kamar ka ce 40,000, ka ce 60,000, kuma ka ce 90,000 kenan.
Aba Huraira Idris kenan daga jihar Kano da yake can Morocco don kallon wasannin cin kofin Afirka. Doma Dalla. Ka yanzu saura wasa huɗu suka rage nan gaba a rufe labulen wasannin cin kofin Afirka a Morocco bayan da aka yi karawa 48. An kuma shara da ƙwallo 119 raga Najeriya ta ci 12, ita ce kan gaba. Haka kuma Brahim Diaz na Morocco ne kan gaba mai biyar a raga. Da 'yan wasa bibi masu huɗu kowanne da ya hada da Mohamed Salah na Masar da kuma ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen. Haka kuma 'yan wasa huɗu ne suka ci gida, an bayar da jan kati tara da kuma mai ruwan ɗorawa 25 jimilla. Watakila wannan ce gasar AFCON ta ƙarshe da Salah yake halarta, bai kuma taɓa ɗaukar kofin ba. Ɗan ƙwallon Liverpool wanda ya lashe manyan kofuna a Turai ya kai wasan ƙarshe a 2017 da kamar ta ɗauka, da 2019 da Senegal ta zama gwarzuwa a karan farko a tarihi, yayin da bai je wadda aka yi a Ivory Coast ba a 2023 sakamakon jinya. Filayen da za a buga dab da ƙarshe a ranar Laraba a Morocco sun hada da na Tanje da na Prince Moulay Abdellah a birnin Rabat.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, masauraro, idan aka je shafin namu na intanet yanzu, babban labarinmu shine jihohin Najeriya biyar da siyasa suke ɗaukan zafi gabanin zaɓen 2027. Sannan akwai labarin wasanni da ke cewa Everton na son raba Arsenal da White, Dortmund na sa ido a kan Bab. Akwai labarin kuma da ke kan yadda matan Gambia ke shan taba ta al'aurarsu. Yadda 'yan bindiga suka hana al'ummar karamar hukumar Borgu a jihar Neja sakat. Cimaman da ta zargi asibiti da sakaci kan mutuwar ɗanta. Waɗannan na daga cikin labaran da muke da su a shafin idan aka je. Sannan kuma a ɓangaren saƙonni da kuka aiko mana ta shafinmu na intanet kan wannan labari na batun jihohi biyar da siyasa suke ɗaukan zafi a gabanin zaɓen 2027. Mahmud Salihu Ƙauran na Moda ya aiko da ke cewa mu a jihar Zamfara tun da aka kammala zaɓen 2023 aka fara farfaganda zaɓen 2027. Bala Muhammad yake cewa Jiga ma akwai matsala. Abdulaziz Isa Gadanya, to mu dai duk abin da zai zama mana alheri shine abin da muke fata har kullum, yayin da Luwan mai Ibrahim London Wuba yake cewa tabbas waɗannan jihohi suna iya faɗa cikin rudanin siyasa idan ba a yi taka tsantsan ba. Allah sa a samu mafita. Masu sauraro, a madadin Aisha Sharif Baffa wadda ta haɗa shirin da Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti, ni Muhammad Annur Muhammad da na gabatar nake mana fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.